Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Wallafar Surayya Ɗahiru Gwaram. Sumayya fitowa ta yi daga ɓangaren mai gidan wanda a yammacin yau aka sallamo shi daga asibiti, sai ta ganta tana ta barci. Murmushi ta yi da cewa, "A 'yar wannan tafiyar ne kika gaji har haka?" Ta gyara mata rigarta da ta ɗage, ta shiga kicin don ta haɗa shayi. Hayaniyar yaran gidan da suka taso daga lesson ne wanda takanas aka ɗauki malamin da zai zo har gida yana musu bita yasa ta tashi, musamman da ƙaramar cikinsu ta faɗa kanta tana faɗin, "Mami, yaushe kika dawo? Kairat, kin fa girma, kin san yadda na gaji kuwa?" Ta ɗaga ta tana cewa, "Ina yaya Jawad?" "Yana lafiya, ya ce duk yana gaishe ku." Ta sake cewa, "Mami, bai ba da komai ki bani ba?" Daga Sumayya har Sa'ada dariya suka yi yadda Kairat ɗin ta yi. Jakarta ta buɗe, ta ɗauko wani ɗan abu a naɗe da wrapping paper, ta ce, "Gashi nan, ni kaina sai da ya roƙe ni kar na buɗe, tunda ban san ma ya sa ba. Ya dai ce min kawai zan ga abin Kairat, dan Allah kar na buɗe." Yayansa Ayman, wanda shi ma yana da yaya Abba da Khalifa, suna Egypt suna karatu. Gurinsu ta nufa tana cewa, "Buɗe min yaya." Nan da nan ko ya hau warwarewa, sai ga cookies, biscuit har guda biyar, sai kuma teddy yar karama mai kyau da yar karamar takarda an rubuta Little Kairat. Da murna sosai ta ce, "Yaushe zai dawo ne, mami?" Anis ya ce, "Sai nan da sati 6." Ta galla masa harara ta ce, "Na tambaye ka ne?" Da yake sakuwarsa ce, ba su wani cika jituwa ba. Ta juya ga yayansa ta ce, "Yaya Aiman, kwana nawa ne 6 weeks dan Allah?" Kai tsaye ce mata, "Kwana 42." Da sauri ta ce, "Gobe zan samo duwatsu 42, kullum na dinga minus, ranar da suka kare to ranar zai dawo, saboda na soya masa wainar fulawa." Dukkaninsu dariya ta basu, amma Sa'ada mamakin wayanta take yi. Tana kallon Anis tana tuna daidai lokacin haihuwarsa ta shiga matsaloli masu yawa da malam. Shekarun da 6 a duniya, amma wayanta da azancinta ya zarce na 'yan shekaru 10. Mutuniyar Jawad ce sosai, ta fi shiri da shi fiye da yayyanta. Shi ma kuma haka yake ji da ita, musamman da shi ba shi da ko ƙani ko ƙanwa, sai ya tattara dukkan ƙaunar da yaya ke yi wa ƙannansa a kanta. Bayan kwanaki 3, iya dai na san tabbas daga shigarki ba za ki ce ma wai har kin yi bacci mai nauyi wanda za ki kasa jin kowar da wayar ke faman yi ba. Da kanta ta tashi ta leƙa ta, garinta ta yi tana kwance ta kudindine ta rufe fuskarta da dukkan hannayenta. Ta ce, "Kin san Allah, idan kika bari na shigo baki tashi ba sai na ci mutuncinki, ai na san sarai kina ji na." Tashin ko ta yi tana mutsutsuka idanuwanta, "Ni fa inna bacci nake yi." Kafin inna ta yi magana, wayar ta sake ɗaukar ruri a karo na uku, don haka ta kafe ta da idanuwa. Akan dole Sa'ada ta sa hannu ta amsa wayar, sannan inna ta juya ta fita daga ɗakin tana faɗin, "Sha sha sha, haka kike tunanin zamu bar ki ki ta zama ne? Ai tun da kin gama karatu to ko wallahi sai dai ki fito da miji cikin jerin waɗanda suke son ki, don ba zan yarda da wannan zaman na rashin madafa ba. Haka kawai kowa sai ya zo ki ce wai bai yi miki ba, kowa bai miki ba, wanda ya yi mikin kuma bai shirya sake zama da ke ba, amma kin kasa gane gaskiya, kin kasa gane ita mace lokacin ta kankani ne. Bari bafan naku ya dawo, na gaji da halinki wallahi." Ita ko Sa'ada, wadda ala tilas ta ɗauki wayar Alhaji Mamman, wanda ɗan majalisar tarayya ne mai ci a yanzu, ya so ta tun tana budurwa, a lokacin yana ɗan majalisar dokokin jiha, shine har yau yake ta bibiyar ta. Tun lokacin budurcinta ta san komai game da shi, mutum ne mai yawan kyauta da kyautatawa, ta tabbatar da hakan. Ita kanta ta san yayi mata barin kuɗi tun a lokacin yana da mata biyu da yara takwas, wanda wannan dalilin yana cikin dalilan da yasa bata yi marmarin aurensa ba, illa don ta samu rabanta kawai. To yanzu kuma amaryar ce ta rasu shekara 2 da suka wuce a gurin haihuwa, shine yake ta bin kanta wai ta maye gurbinta, tunda ya riga ya saba da mace guda biyu kuma ga tsananin ƙaunarta da yake yi. A nata ɓangaren kuwa ba ta fatan kaddara ta kaddaro ya zama miji a gare ta, shi yasa tun watanni 6 da suka shuɗe ta yakice shi a dukkan al'amuranta, tunda dai kam ai ta riga da ta samu rabanta, ta yi amfani da alfarmarsa ta cimma burinta na mallakar kayan ƙawa na alfarma. Idan ko haka ne, dole ne ta yi gaggawar wallar da shi tun kafin reshe ya juye da mujiya. Uzurin tana aiki ta bashi akan za ta kira shi anjima. Murmushi ya ce, "Ranar da naga kiranki a waya ta Sa'ada, tabbas rana ce mai muhimmanci a raina." Yaƙe ta yi tana faɗin, "Aiko idan haka ne zan baka mamaki, ka saurare ni zuwa anjima." Bata jira cewarsa ba ta datse kiran, ta yi wulli da wayar tana neman tsari da kaddarar da za ta haɗa su a zaman aure da wannan mai tulelen cikin. Kanta ta ji ya cushe, musamman yadda inna ta fara matsa mata a cikin kwanakin nan akan lallai sai ta tsayar da miji a cikin manemanta. Har zuwa yanzu ba ta jin akwai wani da za ta yi zaman aure da shi kamar Muktar Kabir Bichi ba. Amma ko shi da ta tabbatar da abu ɗaya, ta haƙura da shi. Ba don ba ta So ba, sai dan kawai haƙurin shine yafi. Ta kuma tabbatar ita ke da laifi kaso 75 cikin 100 na ƙaddarar rabuwarsu da Abban Jawad. Ta tabbatar ya so ta sanda babu algus a ciki, amma halin yau da ruɗin ƙawaye ya jefa ta cikin kogin nadama irin wanda ake cewa tsalle ɗaya mai jefa mutum rijiya sai ya yi dubu bai fito ba. A hankali ta koma ta kwanta tana tariyo rayuwarta ta baya tun kafin haɗuwarta da MK Bichi, haɗuwarsu, aurensu, rabuwarsu, har zuwa yau da take jin duniyar ta yi mata ɗaurin goro. Ashe ɗan adam baya rabuwa da matsala? Ashe duk matsalar da mace za ta fuskanta in dai tana zaune a ɗakin aurenta, matsalar da sauƙi akan matsalar rashin aure da rabuwa da 'ya'yanta? Wani tabbas mace take da shi a wannan halin na yau? Za ta sake samun damar aure a karo na biyu? Idan kuma ta samu ɗin ma, ba za ta kauce wa matsalar halin yau ba, ko kuma sai ta tabbata tana aure-aure? Ta numfasa ta tuna wata maganar gyara kayanka da fasihiyar marubuciya Farida Lamido, inda take faɗin uwa da sadaukarwa aka santa domin rayuwarta da ta 'ya'yanta ta inganta. To shin ita me ta yi ne don ganin ta sadaukar da komi don inganta kanta da kuma tilan ɗanta? Tabbas ba ta yi komai ba sai rusa farin cikin kanta da na ɗanta Jawad. Ta yi dalilin da yake rayuwa ba a tsakanin uwa da uba ba. Hawaye ne ya gangaro mata na takaici da kaico iri-iri. Ta tuna da wani daren Abuja ya dinga rarrashinta akan ta kwantar da hankalinta su zauna lafiya. Komai take so zai dinga yi mata a hankali. A lokacin ita kuma tana ganin tamkar idan babu ita ba zai iya rayuwa ba, saboda yadda yake tsananin santa da kulafacin son zama da ita. Duk yadda take ganin aibin su Halima, a yanzu take fuskantar nadamar biye wa halayyarsu. Ta fi ganin aibin kanta da kanta. Tabbas zuciyarta da tunaninta ba su yi mata adalci ba, domin tunda ta taso take ji ana azanci da cewa idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ai ba wawa ba ne, amma ita sai ta zama mahaukaciya ma. Zuciyarta ta sake yin baki, wani irin numfarfashi take yi tamkar mai fama da cutar asma. Hakanan hawayen bakin ciki ya ƙwace mata tamkar mai takaba. Hawayen nadama marar amfani ya ci gaba da zubowa daga kyawawan idanuwanta babu ƙaƙƙautawa. A hankali ta koma ta kwanta, zuciyarta na suya, rabon da ta shiga irin wannan yanayi tun shekarun baya da suka shuɗe. Shekarun da suka fi kowanne tsauri da tsanani a cikin rayuwarta. A lokacin da ta dinga yunƙurin gyara kuskurenta, amma MK bai bata wannan damar ba. Duk da ta san ita ke da kaso mai yawa na lalacewar aurensu, tunda babu irin ƙabali da ba'adin da ba a yi mata ba, babu kalar rarrashin da ba a yi mata ba, amma ta sa hannu da ƙafafu ta tankwabar da dukkan haƙurinsa, ta tabbatar akan dole sai ya rabu da ita, ita kanta shaida ce akan hakan. Tishu ta sa ta goge hawayen da yake yankewa, take kuma zuciyarta ta yi tsalle ta hasko mata irin kyawun da ya yi cikin tufafin da take matuƙar son ganinsa a ciki, wato farin kaya. San baya girma, babu wanda zai kalle shi ya ce ya kai shekaru 40 har da biyu. Don kuwa idan ya ce bai yi auren fari ba, babu wanda zai karyata shi, Ubangiji ya yi masa kyakkyawan jiki matuƙa gaya. Murmushi mai haɗe da hawaye take yi lokaci guda, saboda yadda ta ji a ranta da zuciyarta domin ita ya yi shigar tare da fatan ko Allah zai sa su haɗu. A hankali ta fara jin sauƙin ƙullewar da ƙirjinta ya yi yana raguwa. A dalilin tabbacin da take samu na har yanzu shi ma yana son ta, dama idan akwai abin da ta yarda da shi to san da yake mata ne, amma kuma me yasa bai yarda da ita ba? Nan da nan kuncin kirjinta da ya fara warwarewa ya dawo ya kulle fiye da farko. Idan akwai abin da yake daga mata hankali, bai wuce rashin mutuncin da ya jefe ta da shi ba, alhalin shi ne mutum na farko da ya kamata ya shaide ta, ta kuma zama amintacciya a idansa. Kuka ne ya ƙwace mata sosai, da sauri ta sa hannu ta rufe bakinta don kar inna ta jiyo ta. Haka ta danna kanta a cikin filo ta yi kuka mai nuna tsantsar baƙin ciki da takaicin da mai yinsa ke ciki. Duk yadda zuciyarta ta yi zafi, kanta take ƙalubalanta. Ta san komai malam ya yi ko ya ce mata, babu shakka ita ce sila, ita ce ta janyo wa kanta. Istighfari ta dinga ambato don neman samun sauƙin zuciyarta. Tsawon lokaci kafin ta ji ta fara samun nutsuwa, sai ajiyar zuciya take saukewa. Wayarta ta ɗauko tana nazarin shin a littafi za ta rubuta ne ko kuwa a waya. A littafin ta bi gamsuwa da ta rubuta tarihin rayuwarta don ya zama izina ga sauran mata. Idan ta samu halin buga shi, za ta buga don ya zama gargaɗi ga dukkan wacce son zuciya da halin yau ke ɗawainiya da ita. Miƙewa ta yi tana laluban littafi da biro a cikin jakar karatunta, amma cikin rashin sa'a bata samu ba, kowanne ta yi rubutu mai yawa a ciki. Tsaki ta ja ta riƙe ƙugu, kafin ta yi wani yunƙurin abin yi ta ji sallamar almajirinsu yana faɗin na dawo. Da sauri ta iso ga katifarta, ta ɗaga filo ta ɗauki gudar 500 ta fita ta bashi akan ya siyo mata littafi na rubutu mai shafi 80.
Daga nan bata dawo ɗakin ba, buta ta ɗauka don ta yi alwalar sallar la'asar tun da 'yan mintuna kaɗan ne suka rage. Kwance yake a kan sofa a ɗakin barcinsa, ya limshe ido tamkar mai bacci, amma a zahiri ba barci yake yi ba. Ta ranar da ya ga Sa'ada, nutsuwa ta yi masa tutsu, duk yanda ya kai ga daurewa har abin ya bayyana a fuskar sa da gangar jikinsa gaba ɗaya. Wata irin nutsuwa ya gani a tare da ita wanda bai taɓa gani a tare da ita ba, gaba ɗaya ta canja, ilimi da hankali sun yi matuƙar ratsa ta ba kamar lokacin da suka rayu tare ba. Ko dan ya ɗauki lokaci mai yawa bai ganta ba ne? Farida ce ta shiga ɗakin, kusa da ƙafafuwansa ta zauna tana mai jan yatsun ƙafarsa. A hankali cikin sanyin muryarta ta ce, "Abban Jawad." Bai amsa ba, amma ya buɗe idanuwansa da suka yi ja, alamun ko bacci bai ishe su ba ko kuma ana cikin damuwa. Ta sake nazartarsa a hankali ta ce, "Tun da ka dawo na kasa gane maka, na san akwai abin da ke damunka amma ka ƙi faɗa min, ni kuma na san matsalar. Idan na yi rantsuwa cewar Sa'ada ce ke da alaƙa da wannan damuwar da kake ciki, ba zan yi kafara ba. Me yasa ba za ka yafe mata ba? Me yasa ba za ka daina wahalar da zukatanku ba? Me yasa kake gudun gaskiya da gangan? Ni dai na san ƙullaci da rashin yafiya ba halayyarka ba ce. Ban san me yasa ka aro ka yafa akan Sa'ada ba. Yau shekaru kusan 7 kenan kana wahalar da zukatanku, sai yaushe zaka hutar da ku ne? Ko makaho ya ji halin da kake ciki ya san kana son ta, ballantana kuma ni da nake tare da kai. Na roƙe ka, ka gaggauta gyara tsakaninku tun kawaici na bai ƙare ba, tun ban fara kishi da ita kamar yadda take yi da ni ba. Na tabbatar idan hakan ta faru ba za ka samu nutsuwa ba." Sai a lokacin ne ya buɗe baki murya ba amo ya ce, "Ke ce kike ganin haka, duk yadda kike tunani lamarin ba haka ba ne. Kin san kuma ban taɓa ƙaryar ba zan dawo da ita ba, saboda Ubangiji ne ke jujjuya al'amura. Idan ya kaddara sake zama a tsakaninmu, tabbas zan dawo da ita." "To zuwa yaushe zaka dawo da ita? Ka fi shekaru 3 kana wannan maganar. Ba irin girman kan da bata ajiye ta baka haƙuri ba. Ni kaina na sha ganin ta tsugunne a gabanka. Haba Abban Jawad, wannan wani irin abu ne haka? Wai ba zai wuce ba?" Ta faɗa murya tana karyewa. Shi kansa bai san me yasa ya shiga ruɗu a dalilin halin ko in kula da Sa'ada ta yi masa ba, da kuma yadda ta daki ɗansa a gabansa. Alhalin kuma tuntuni ta san baya son tana masa haka a gabansa, amma saboda ta nuna masa ba shi da sauran gurbi a zuciyarsa, ba shi da mutunci a idanta, ta rufe Jawad da duka akan idanuwansa. Sannan kuma a gaban jama'a ya tsaya don ya taimake su, amma ta wulaƙanta shi, ta nuna masa iyakarsa. Idan ya tuna da waɗannan abubuwan sai ya ji har zazzaɓi ne yake neman kama shi. Hakan na nufin Sa'ada ta daina son sa kenan, ta haƙura da shi kenan. Zuciyarsa na bugawa idan ta hasaso masa cewar ta samu wanda take so, ko kuma za ta sabunta soyayyarta da Khalil Ibrahim wanda yake jin komai na iya faruwa da shi idan hakan ta faru. Ya numfasa ya ce, "Ke fa duk yadda kike tunanin lamarin Sa'ada ya kere wa tunaninki, yanzu ba ta so na, ba ta da burin sake zama da ni." A yanda ya yi maganar ta san akwai abin da ya gani a tare da ita da ya jefa shi cikin wannan yanayin. Wataƙila ta gaji da bin kansa ne, ta tattara shi ta jefa a kwandon shara kamar yadda ya yi mata. Shi ne kuma don son kai irin na namiji zai ji an yi masa rashin kyautatawa. Su dai sun fi son mace ta yi ta bin su suna janta a ƙasa. A hankali cikin son ƙarfafa masa gwiwa ta ce, "To ina ruwanka da soyayyarta? Ina tabbatar maka son da kake yi mata ya isa ka riƙe aurenku. Muhimmin da zaka damu da shi mutuncin ka idanta, balle ma na san nan duniya babu namijin da take so sama da kai, babu kuma wanda zai zarce ka gunta. Wataƙila ta gaji da yadda kake ta maula da ita ne, ko bata ci albarkacin so ba, ai ta ci albarkacin Jawad. Ko ka san Jawad komai zan yi masa ba zai gamsu ba, matuƙar ba uwarsa ya gani a tare da shi ba." Idanta ne ya dan cicciko, ta dan tsahirta sannan ta ci gaba da magana. "Nan gaba Jawad zai tattara dukkan tsana ya dora min, zai ga saboda ni ka ki zama da uwarsa. Kai ma ka san tunda muka dawo ƙasar nan ya canja. Na roƙe ka, kar ka ruguza farin ciki da kwanciyar hankalinka da ɗanka." Janyo da jikinsa yayi sosai, ya riƙe hannunta ya kalle ta ya ce, "Farida, ke ɗin mai kirki ce, mai haƙuri ce, mai sanin ya kamata. Kina so na, kina son kwanciyar hankalina. Ina yaba miki, ina kuma fatan Allah ya fi ni yabawa. Allah ya ba mu zuri'a ɗayi ba." Hawayen da take makalewa ne ya zubo akan fuskarta ta ce, "Ni daban da lafiya ne ce zan haihu?" Cikin kulawa mai yawa ya ce, "To menene ya gagari Ubangiji? Sanda nake miki wallahi ko baki taɓa haihuwa ba zan zauna da ke a haka, domin ke nake so, ba wani abin da zan samu a gare ki ba. Sannan rashin haihuwarki kullum ke sa ni ji sanki da tausayinki na sake cika min dukkan zuciyata. Ina son ki da ke da dukkan lalurar ki, Farida." Sai kawai ta faɗa jikinsa tana masa kuka, shi kuma yana ɗan bubbuga bayanta, yana jin ina ma zai iya buɗe mata ƙirjinsa da ta ga ƙololuwar matsayinta a zuciyarsa.
Ya tabbatar bata san yadda yake jin ta a rayuwarsa ba ne. Tsawon lokaci suna wannan halin har ya samu nasarar dawo mata da walwalarta. Ya ce, "To kawo mana abincin mu ci, don na san ke ma baki ci ba." Ta yunkura tana cewa, "Ina zan iya cin abinci kuwa alhali mijina bai ci ba?" Kicin ta nufa ta haɗa komai akan faranti, ta kinkima ta yi ɗakin nasa kamar yadda ya bata umarni. Sai ta shimfiɗa ledar cin abinci sannan ta zuba musu abincin a faffaɗan plate. Shinkafa da miyar kifi ne, sai haɗin salad, gefe kuma zoɓo ne wanda ta sarrafa da cucumber da kuma flavor. Baka jin komai sai karo tsakanin cokali da plate, kasancewar shi baya magana idan yana cin abinci. Suna gamawa ta kwashe komai ta gyara wajen, sannan ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga. Ta fice zuwa nata ɗakin, ta fito falo suka yi kicibis da shi. Ya fito cikin lallausan yadi mai kare sararin samaniya. Bai ɗora hula ba, amma ya taje sumar nan da ta cika kansa fam, ya ɗora gilashi a idanuwansa, sai tsadaddan ƙamshin turare ne ke tashi a jikinsa. Ƙugu ta riƙe ta zuba masa ido tana murmushi ta ce, "Na san mijina gwanin iya wanka ne, amma irin wannan kwalliya haka da la'asariyar nan, to sai ina ko kuwa wurin Iya Basira za a?" Ya fashe da dariyar tuna baya sai ya ce, "Kin san fa har yau faɗan ta nan, lallai idan ta ji wannan sunan kin san 'yan kallo za ku kwasa." Ita ma cikin dariya sosai ta ce, "Ai na san yanzu ta girma da faɗa, ka san me?" Ya girgiza kansa. "A da idan mun haɗu sai na faki idan mutane na gaba kowa, sai na ce mata Sa'ade ko kuma na ce Iya Basiru, sai kawai na ga ta fara sababi, sai kawai na sulale na barta a wajen." Ya sake sakin dariya ya ce, "Ashe ke ce kike tsokanar ta duk lokacin da muka haɗu sai a bata rashin gaskiya?" "Eh to, ai haushi nake ji a lokacin ta ɗauke maka hankali har sai ta ƙwace min kai." Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kin san irin su Sa'ada suna daɗewa kafin a gane cutarsu da ake yi saboda hayaniyarsu. Sai sun daɗe kafin a gane a fahimci gaskiyarsu. Yau kwana 2 ban je gidan Hajiya ba, can na nufa, idan kuma za ki je ɗauko mayafinki." Kai ta girgiza alamar a'a tare da cewa, "Na fi son na je na wuni. Ka gaishe ta da kyau kaji." Ya fice, ita kuma ta bi shi da addu'ar dawowa lafiya. Da sallama ya shiga gidan, a tsakar gidan ya same ta zaune a kan tabarma tana jin rediyo. Kusa da ita ya zauna suka gaisa tana tambayar Farida, daga nan kuma ta yi shiru da bakinta. "Hajiya, wai har yau fushin rashin zuwan ki wurin Jawad din ne? Ni ma fa ban ji da wuri ba, ina Bauchi yi min waya daga can nazarci, amma ki min uzuri ki haƙuri kin ji? Ni ba abin da ya dame ni ba kenan, abin da ya dame ni ba a kai masa abinci da yar miya ba." Dariya yayi sannan ya ce, "Ai yanzu ba a barin su su tafi da shi hostel, iya wanda suka ci a wajen shi kenan saboda kwalara, sannan kuma a can na tarar da uwarsa ta je masa da abincin." Shiru Hajiyar ta yi tana jin takaicin rashin Sa'ada a cikin ahalinta, ba ƙaramar asara ba ce, tunda ita kama iya zamanta da yarinyar ba za ta ce ga takamaimai laifinta ba, sai yan ƙananun kurakurai da ko ɗanka na cikin ka wani lokacin zai iya yi maka su. Duk artabin da ake yi a tsakanin uwar miji da surukan zamani ita bata san shi a zamanin zaman Sa'ada ba, yarinya ce da ta iya zama da manya. Ko mun faɗa da rashin haƙurinta ita dai ba ta ganin su, tunda dai mafi yawa akan kishi take yin faɗan, duk mace kuwa ba a raba ta da kishi, sai dai wata ta iya dannewa wata kuma mai zafi ne. Sannan abu mafi daɗi a halayen Sa'ada yadda ta yarda da ita ta isa da ita. Duk yadda ta murɗe da zarar ta sa baki za ta haƙura ta bar maganar nan, amma gashi nan shi da ta haifa ta kasa sarrafa shi akan komai. Shi yasa take jin kunyarta, take jin nauyin iyayenta, duk da auren rai ne da shi, Ubangiji idan ya ƙarar da zama babu yanda za a yi. Ta kalle shi ta ce, "Kuma kun gaisa da ita?" Tausayin uwarsa ne ya tsarga shi, ya san babban burinta Sa'adar ta sake zama surukarta a karo na biyu. Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Hajiya, ai dama muna gaisawa." Harara ta galla masa tare da cewa, "Ina ce nan da ta zo duba Jawad akan ido na ba ku gaisa ba." Ya ce, "An yi haka Hajiya, amma ai ba ni zan gaishe ta ba ko?" Ta ce, "Kai ne namiji, kai ne za ka fara yin magana tun da gidanku ta zo, kuma uwar ɗanka ce." Ya ce, "To ni Hajiya ba uban ɗanta ba ne?" Kwafa ta yi ta ce, "Wallahi baka taɓa ɓata mini rai na ji zafinka sosai ba sai akan Sa'adatu." Kai tsaye ya ce, "Na baki haƙuri Hajiya, yanzu ma shi zan ƙara baki, don Allah ki yi haƙuri ki ci gaba da yi mana addu'a." Ta ce, "To tun yaushe nake addu'ar, niyya ce dai kawai baka yi ba." Ya katse mata faɗan nata ta hanyar cewa, "Da ƙyar fa Jawad ya sa ta gaishe ni, kuma na taho a hanya na ga motar ta lalace, wai ni da abin arziki na tsaya na ce su zo mu taho, amma yarinyar nan a gaban jama'a ta tsinka ni, ko kallon tsiya ba ta yi min ba balle na arziki." Ya numfasa sannan ya ci gaba da faɗin, "Amma kullum sai ki ta ɗora min laifi, ki ta ganin ni ne mara kirki, alhalin tsiyarta ta fi ta tsohuwar mota. Inda tana son sake zama da ni ai lallaɓa ni za ta ci gaba da yi ko, tunda dai ta san ba na.
Son rashin kunya. Tunda ya fara magana ta zuba masa ido tana nazartarsa tsawon shekaru 7 da rabuwarsu. Yau ne ya buɗe baki yake magana mai tsayi a kanta. Ta kuma lura da sassauci da afuwa mai yawa akan al'amuranta a yau. Ta tuno farkon rabuwarsu da ta tuno iko irin na uwa akan sai ya mayar da ita ala tilas. Kuka ya saka mata ƙiri-ƙiri, lamarin da ya sa ta janye takunkumin dolen da ta sanya masa. Yana rufe baki ta ce, "To saboda Allah, wanne irin haƙuri ne bata baka ba? So kake yi ta tabbata tana ta bin ka kana walagege da ita? Kuma ko dan ka nuna na isa da kai, ai ka ji dai abin da nake faɗa maka, saboda rayuwar ɗanku ta inganta. Yau yaro ba abu mai daɗi a wajensa irin ya buɗe ido ya gan shi a tsakanin uwa da uba, amma ku iyayen yanzu ba ku cika duba wannan matsalar ba." Ajiyar zuciya ya saki ya ce, "To shikenan Hajiya, insha Allah zan je na yi istikhara, ba za ta gagara ba." Nadarin Hajiya ta hau murna har da hawaye. Tana faɗin, "Na gode, na gode wa Allah, Allah kuma ya tabbatar da alkhairinsa, da ikon Allah akwai alkhairi a tsakaninku. Duk baƙin cikin da na kwashe shekarun nan a cikinsa, wannan maganar kaɗai ta sanyaya mun zuciya. Allah ya yi maka albarka." Ta miƙa hannu ta ɗauko wayarta ta ce, "Kira mini yayarku." Ya karɓi wayar yana cewa, "Me za ki ce mata?" "Na shaida mata wannan abin arziki mana, duk wannan ɓacin ran ai da ita muke yin sa." Kallon ta ya ce, "Amma Hajiya, na ce sai na yi istikhara fa, idan kuma ban samu nutsuwa akan abin ba fa, a zo a ce na yi baki biyu? Ni dai na roƙe ki ki yi shiru da bakinki, kuma mu yi addu'a nan da kwanaki 3 ga mai Ubangiji zai rinjayar mana a zuciya." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Da ikon Allah ma alheri ne, jiya mun gaisa da Ahmad ai." Ta faɗa cikin jin daɗi. "Ai ni tun yana Bauchi rabon da mu gaisa, ya ce min wai satin sama zai zo." Addu'a ta bi shi da ita kamar kullum, ya miƙe ya ce, "Hajiya, bari in tafi, magariba ta kawo kai." "To ka gaishe da Farida, ya jikin nata dai?" "Da sauƙi, da na ce ta zo mu taho tare, ta ce wai yini take so ta zo ta yi miki." Ta ce, "To ina zuba ido, Allah ya kawo ta lafiya." Ya amsa da amin ya fice yana faɗin, "Allah ya tashe mu lafiya." Ta bi shi da kallon ƙauna, zuciyar ta fes, tamkar wacce aka mayar da aurensa da uwar ɗansa haka take ji. Ta san shi kansa ya fi samun nutsuwa idan yana tare da Sa'ada, saboda ita shaida ce akan tsananin son da yake yi mata. Ta tuna jinyar da ya yi a ɗakinta a dalilin rabuwarsu, abin kuma da ke bata mamaki yadda har yau bai taɓa buɗe baki ya ce ga sanadiyar rabuwar tasu ba. Ita ma Sa'ada babu yanda ba a yi da ita ba, amma ta ƙi faɗa. Lamarin da kowa ya ƙyale su aka bi su da addu'ar alkhairi kawai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri.